Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Maidala. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Samir ya yi murmushi, shi kaɗai ya san yadda yake jin Samiha ba ta son ganinsa kuma ya faɗa a ransa. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Anti Maryam da Dr. Shehu su suka tsara duk yadda za a yi tafiyar da abin, musamman kowa da ya ji inda ɗan uwansa yake aiki akwai wanda ya sani a gurin. Har a washegarin Lahadi da yamma sai da suka sake zuwa gidan, amma ko kaɗan bata bari Samihan ta gane ba. Don tana jin Al'amin yana nema ya gaya mata, nan da nan ta bagarar da magana. Don ita Anti Maryam ta ƙaguma Samihan ta koma gidan Samir ɗin kawai saboda Dr. Faruk Eji, yanda idan ya tashi barbararsa ta ƙone shi shi kaɗai. Da daddare ranar suna cikin ɗakin Anti Maryam, Samiha tana kan gado sun gama wasa da Mufida har ta yi bacci a jikinta. Anti Maryam ta ce, "Ni ko Samiha ina ganin yanzu ya dace ki fara zuwa awo asibiti tunda kin ga cikin ki yanzu wata na 5 kenan." Samiha ta yi shiru bata ce komai ba, ta ce, "Amma yadda kika gani ni cikin Saifu ma ai ko wata 4 bai yi ba aka ce na fara zuwa. Ta haka ne za a dinga gane kwanciyar yaro, ga kuma magunguna da za su dinga rubuta maka kana sha ka haifi yaro da lafiyarsa." To da yake dai cikin na gurinta ne, don haka ta tsaya tsayi sosai tana saurara. "Amma idan kin fi son sai kin kusa haihuwa shikenan," anti ta faɗa. Samiha ta ɗan miƙe ta jingina da gado, a hankali ta ce, "Ni anti kawai sai a gani na tafi asibiti kowa ya dinga kallo ina da ciki." Anti ta yi dariya ta ce, "Ɓangaren da za ki je a asibiti kowace mace ta kalle ki ita ma haka ne ya kata. Amma yanzu kina komawa Malumfashi babu wani zancen zuwa asibiti akai-akai." Ta ce, "Ai can ɗin ma akwai asibiti sai na je." Anti Maryam ta ce, "Ki ajiye komai ki zo nan na kai ki asibiti. Ke idan ma hankalinki bai inda ma hankalinki zai fi kwanciya ba asibitin mu zan kai ki ba. Ba asibitin mu zan kai ki ba saboda Dr. Faruk, wani zan kai ki na raka ki, duk da akwai waɗanda na sani a can za a yi miki komai ko da ba na nan. Samiha ta mirgina kai, anti ta ce, "Gobe Litinin sai mu je can a yankar miki kati, daga nan za su gaya miki ran da za ki dawo." A hankali ta ce, "Shi kenan." Anti kuwa har godiya Allah ta yi ta fita ta fara domin ta fara shiga matakin farko. To a washe gari tun shigar su asibitin Samiha ta gane tabbas sun taɓa zuwa asibitin nan ita da sista ɗinta Aisha wata dubiya da suka biyo a ranar da za su je wani biki. Sista Halima ce ta karɓe su hannu bibbiyu da fara'arta sosai inda ta daɗa burge Samiha, ta ji daɗi har cikin ranta. Kuma gam ta ji ta riƙe sunanta kafin su baro. Komai aka yi mata shi cikin sauƙi ba yadda za ta zata ba. Da ɗan lokacin ba har ta ji tana sha'awar irin aikin Sista Halima. Ta yi mata awo duk a lokacin, sannan ta ce dole ta dawo jibin Laraba da akwai gwaje-gwajen da za a yi mata. To haka kuma komai aka yi a kan idon Dr. Shahid ne da uban tafiyar wato Samir. A hakan a kan idonsa hakan ta faru. Ta gabansu Anti Maryam suka wuce. Tun shigowarsu Samir ya ƙura mata ido, ta canja sosai, ta yi kyau fiye da lokacin da suke tare, don har ƙiba ta yi. Ko kuma a lokacin don yana ganin ta ne ko da yaushe ne oho, yanzu kuma ya ɗan jima bai ganta ba. Sanda suka zo dab da inda suke, da sauri Samir ya juya bayan shi. Bayan wani gini ya dafa ƙirjinsa ya rufe ido. Ita kanta Samiha da ta zo gurin sai da jikinta ya bata alamun wani abu, amma bayanta kawai ta ɗan juya sannan suka yi gaba. Ita da Anti Maryam, shi kuwa Dr. Shahid bayansa kawai ya juya musu. Ganin karɓar da aka yi musu ya sa har suka baro gurin fuskarta a sake amin. Anti Maryam ta ce, "A'a, kaga masu cikin fara ana murna an ce za ta haifi ɗa ƙato." Samiha ta sa dariya ta ce, "Kai anti." Har sanda suka sake wucewa tana dariya, suka sake wuce su Samir. Samir ya sake zuba bayan ta ido, shigewar da ta yi tana dariya kawai ya ji gara ma ya bi ta ko ma menene zai faru ya faru, wato rashin sama bai dame ta ba, ta sake abinta tana ta walwala. Har ya fito zai rufa musu baya.
Da sauri Dr. Shahid ya fisgo hannunsa ya ja shi ciki sosai ya ce, "Friend, za ka ɓata mana aiki. Idan ta ganka mai yiwuwa ba za ta kuma yarda ta dawo ba." Samir ya tsaya kawai yana kallon Dr. Shahid. Sanda Nura shi ma ya ƙaraso da saurinsa ya tsaya yana duban Samir don ganin da yawa su Samiha. Don haka ya dawo yanzu ya zuba Samir ido kamar mai jin tausayinsa. To a gurguje ranar Larabar Samir Anti Maryam ta rako ta, sannan ta bar ta ta ce ta tafi da kanta, ita kuma ta tafi ta nata aikin saboda aikin safe ne. Duk gwaje-gwajen da aka yi wa ake wa masu ciki sai da Sista Halima ta yi mata. Ta ce ta dawo jibi bayan masallaci ta karɓi sakamakon da kuma ragowar magungunan ta. A saboda jibin aikin yamma ne da ita. Samiha ta yi godiya sosai, tana shirin sallama da ita aka turo kiran Sista Halima. Ta yi shiru a gurin tana ta 'yan tunane-tunanen don ta ce ta dakata ne da tuni ta tafi. Sista Halima ta sake dawowa ta ce, "Ki haƙuri fa, na bar ki ke kaɗai." Samiha ta yi murmushi. Sista Halima ta ce, "Dole ne na ɗan katse, ni ma zan fita, sai na fita da ke." Samiha ta miƙe tana nagode, ita za ta tafi. Amma Sista Halima ta ƙi, dole suka fito tare. Daidai lokacin shi kuma Samir ya shigo asibitin shi da Nura a baƙar jeep. Ya hangi za su shiga mota ita da Sista Halima. Kwata-kwata yau aikin ofis ya hana shi ya ɗan fito, gashi har za su tafi. Da sauri ya nemi Dr. Shahid a waya ya sanar mishi. Eh, ya ta gama, za a kai ta gida ne, shi dai kawai ya ƙaraso ofis ɗinsa. Ranar Juma'ar kuwa bata shiga asibitin ba sai bayan 3 saboda cunkoson hanya. Ta gaban Samir ta wuce, yana zaune cikin mota ya sauke gilashin motar, ita kaɗai ce ta zo, shigarta ta tayar mishi da hankali, tamkar ta san abin da ya ajiye a yau ɗin nan. Sai da ya tabbatar da ta ƙarasa gurin Sista Halima sannan shi kuma ya juya motarsa ya fita zuwa gidansu gurin mahaifanta. Ta isa gurin ta tambayi wata ta ce, "Don Allah Sista Halima fa?" Wacce ta tambaya ɗin ta haɗa ta da wani ya nuna mata wani ofis. Ta shiga ta tarar da ita. Tana ganin ta ta fara dariya ta ce, "Yanzu nake zancen ki a raina, ina tunanin zuwanki saboda ni ma bana so na wuce 4 a nan zuwa 5, ina da wani alƙawari." Samiha ta ƙarasa ita ma da murmushinta suka gaisa. Sista Halima ta ɗan fara janta da hira kan zancen haihuwa sannan ta ce, "Ina son na ɗan kammala wani aiki ne sai mu tafi tare na biya gidan dakta na baki sauran magunguna da result ɗin ma yana can, daga nan na sauke ki a gida." Samiha bata ce komai ba illa da ta kalli agogo a lokacin sallar ma yayi ta faɗa a ranta, sannan ta ce ko za ta iya yin sallah. Sista Halima ta ce, Har ma yi a nan, ni ma ban yi ba. Ko ki bari muna zuwa can mu yi sallah sai mu fito, don yanzu toilet ɗin ma sai an zagaya can baya." Samiha ta amsa tana nan tana ɗan ƙarasa aiki har suka ta ƙarasa suka fito. A gidan dakta suka shiga, matarsa Hafsat ce ta tare su a falon gidan. Sista Halima ke tambayar ta ko yana ciki ne. Hafsat ta amsa, "Ya fita amma yana kan hanya tunda ya san da zuwan ku har ya faɗa." Sista Halima ta amsa sannan ta miƙe da ta nemi da su yi sallah. Ita ta fara shiga ta yi sannan ta fito, ita ma Samiha ta tashi ta shiga. Ta lura da kallon nutsuwar da Hafsat ɗin ke yi mata har jikinta ya dinƙa bata ko ta taɓa sanin ta ne. A ɗaki suka yi sallah. Sista Halima ta riga ta fitowa tana kai ranar Juma'a kawai ana kiranta babbar rana ce ne, amma lokacin ta ƙarami ne, 4:30 ma ta wuce. Tana ƙarasowa falon Dr. Shahid ta samu tare da Samir, ta hau murmushi sosai. Dr. Shahid ya yi mata magana suka fita. Har Samir, Dr. Shahid ya yi mata godiya ya ce za ta iya tafiya kawai tunda ta gama aikinta. Ta amsa har za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta yi murmushi tare da sunkuyi da kai ta yi gaba. Tare suka dawo falon da Samir. Dr. Shahid ya kalle shi ya ce, "Ni 'yan mata kenan. Kai ai farin jinin naka ma akan 'yan mata ya ƙare. To ita fa wannan Sista Haliman fa wai kai take so." Samir ya ɗan zungure shi ya ce, "Hankali da bayan ka nan." Dr. Shahid ya ɗan waiga kaɗan sanda Samiha ta fito falon.
Ya juyo ya ce, "Wuuu, ana kukan targaɗe." Samir ya ce, "Kawai za ka ƙarasa ne." Suka yi dariya. Samiha kuwa tsoro ta ji sosai har gabanta ya dinga faɗuwa da ganin su sun shammace ta da yawa. Duk ta a dabarbarce take, amma ta yi yunƙurin dakewa ta ɗan sami kujera ta zauna da tun zuwan su a nan ta fara zauna. Tana ‘yan dube-duben ta dube su. Dukkansu ma zaman suka yi. Samir ya zauna kujerar da take kallon tata ya zuba mata ido. Kyan da ta ƙara ya wuce yadda yake ƙiyasta, komai ya canja a tare da ita, har ‘yar ƙiba ta yi. Mai yiwuwa kuma albarkacin cikinsu ne ya sa ta ƙara kyan, ya faɗa a ranshi. Samiha kuwa ta rasa a halin da take ciki. Abin da ya ƙara tsorata ta, sai yanzu ta lura da hoton da ke jikin bangon da kyau, Dr. Shahid ne da matarsa Hafsat. Sai ɗansa Abba, ɗan kimanin shekara 2, wanda a lokacin ma yana can gidan kakanninsa. Samiha ta ɗauke kanta, kada dai raina mata wayo za a yi, ta faɗa a ranta. Dr. Shahid ne ya fara magana bayan Hafsat ta ajiye musu abinci da drinks, ya ce, "Madam, kin yi shiru. Furen fake ya zo ya bawa haƙuri, a yi sulhu da juna, a yafe wa juna." Sai a lokacin ta ɗan kalle su, amma Samira ɗin ta ƙi amincewa idon ta ya haɗu da nata. Ta ce da gaske ne abin da ta zata, wallahi raina mata tunani za a yi. Ta kalle su a yadda suke, babu yadda za a yi ta tsallake su ta shige ba tare da sun yi wani abin ba. Domin don ita ko da Hafsat za a barta, ta san ba inda za ta je. Kawai kallon da ta Shahid take yi yana ta mata magana, a ranta ta ce idan ba za su barta ta tafi ba kuwa sai dai ta yi ta kwana a nan. Samir kuwa ko motsa hannunsa baya iya yi, duk wani hali da ta shiga a yanzu ya riga ya gane shi, yana jin tamkar ya ƙarasa ya tausasa mata da kansa. Dr. Shahid ya lura da shi ɗin sai ya ɗan share, sannan ya miƙe ya ce bari ya ɗan jira su a waje. Yana fita Samir ya tashi ya koma dab da inda take ya zauna har sai da ta kalle shi, jikinsa a ɗan sanyaye da yadda ta kalle shi. Ya kira sunanta bata amsa ba, ya riga ya saba da hakan, amma ya san tana ji. Ya ce, "Samiha, lokuta da dama abubuwa suna samun mutum iri-iri, ya zamo yawancin duk inda ya juya babu daɗi, har ya dinga tsammanin ko shi ne ba a so. Amma duk wannan ana gwadawa a gare ka a ga yadda za ka ɗauki abin. Kafin daga baya alheri ya same ka, ka dinga ganin kamar kai ake so." Ya yi shiru yana duban ta, kanta a sunkuye ya ce, "Samiha, a da ina tunanin rabuwar da ta shiga tsakaninmu, mun shiga wani hali na rayuwa na rabuwar da kusancin da muka yi. Amma tun yanzu na gane ni kaɗai na shiga wannan hali, amma ni ɗin ma gashi Allah ya wanke ni da alheri da ban taɓa samu ba sai a tare da ke. Ki haƙuri Samiha, komai ya wuce, shi kansa ɗanmu sai ya fi alfahari idan ya buɗe ido ya gan mu a tare da shi. Sai ya fi farin ciki." Har a lokacin bata ɗago kanta ba, hawayen takaici ne duk ya dame ta a idonta. Kawai Samir zai sake dawowa ya sake yaudare ta, tana zaman lafiyarta. Ya sake kiran sunanta, ta ɗago suka haɗa ido. Ganin da ya yi za ta yi mishi kuka ya sa ya daɗa rikicewa, ya ƙara matsowa tamkar zai cire mata abin da yake damunta. Hafsa ta fito tana magana, ganinsa haka ya sa ta juya ta koma. Su duka biyun suka bi ta da kallo har aka yi kiran sallar magariba, sannan itan har a sannan itan bata ce komai ba, Samir ne kaɗai yake maganarsa. Ita ta ji ta haƙura, abin da aka yi ya riga ya wuce har cikin zuciyarta, amma ita kan ba ta ƙara yadda Samir ya kuma yaudararta ko kuma ta koma wa aurensa. A nan gidan suka yi sallar magariba har isha ta iske su. Hafsat ta sake yin musu kawo musu abinci, amma shi Samir kasa ci ya yi, ganin har yau Samihan ta ƙi ta saki ranta. Bare ita da tun lemon da ta kuɗin kurɓa a tun ɗazun da suka zo tare da Sista Halima. Har Dr. Shahid yana magana ya ce, "Amma zai zama da ƙwara fa, saboda ba ke kaɗai kike cin abincin ba, idan kin ci abincin abin da yake jikinki ma zai samu." Samir ya ɗan kalli Dr. Shahid sannan ya juya ita ma yana kallonta. Lokaci ya daɗa turawa, falon ya ƙara zamanwa su saura su biyu. Samir ya ce, "Samiha, ki tashi mu tafi, na kai ki gurin inna." Bata amsa ba sai da ya ɗan matso sosai ya ce, "Kin ga fa dare ya fara, za mu takura su." Sai a lokacin da ta kalle shi, ita ma ta yi tunanin haka tun farko, ba don Za ta takura su ba, ita da ko akan kujera ne za ta iya kwana, tunda dai ta san Samir ba zai bar ta ta fita ta tafi gida ba. Da kansa ya nuna mata cewa ya saka ne, ya ce, "Kin ga da mu zauna muna shiga haƙƙin wani, gara mu tafi." Magana ta ɗan shige ta, don haka a hankali ta miƙe. Ganin ta miƙe a hankali ya ɗan saukar da numfashi. Sannan ya shi ma ya miƙe yana kiran Dr. Shahid, tare suka fito da Hafsat. Da ƙyar Samiha ta ƙaƙari murmushi ta yi wa Hafsat sallama, sannan ta yi gaba abinta. Samir kuwa suka taho da Dr. Shahid hannunsa a riƙe da juna. Da sauri Samir ya ƙarasa ya buɗe mata ƙofa. Ta ɗan yi jim a tsaye kamar mai tunanin kada ta shiga. Daga baya kuma ganin dukkan idanuwansa a kanta yake sa ta kama ƙofar a hankali ta shiga ta zauna. Dr. Shahid ya rufe ƙofar, suka sake yin hannu da Samir, sannan da sauri ya zagaya ya shiga ɗayan hannun ya tayar da mota. Dr. Shahid ne ya sunkuya yana yi mata sallama, amma bata ce mishi komai ba, yana nan tsaye har sanda motar tasu ta ɓace. Ganin inda Samir ya tsaya da motar ainihin gidansu na aure ya sa ta saka mishi kuka, ta ce, "Ni gidanmu za ka kai ni, gurin innarmu haka ka ce min." Samir ya ɗan gyara fakin ya juyo yana kallonta. Ganin ya tsaya ta ci gaba da kukan ya ce, "Samir, har yanzu baki haƙura ba?" Ta ce, "Ni na ce gida za ka kai ni. Ni ka kai ni gida." Sai da yi wani nazari sannan ya rage murya ya ce, "Kin ga Samiha, tun da kika baro gida na koma na gaya wa su inna cewa zan biya na ɗauke ki, don haka duk su baba sun san yanzu kina gidana." Samiha ta zaro ido tana yi masa kallon tsoro. Ya sake cewa, "Kin san aurenmu ya maido tunda na ce na mayar da ke a matata." Ta sake saka mashi kuka ta ce, "Ni ba za ni gidanka ba. Ni gidanmu nake so." Ya yi shiru sannan ya ce, "To ya isa, to shi kenan, ki haƙuri ki yi shiru." Ta ɗan tsagaita da kukan. Ya ce, "Kin ga yanzu duk su inna sun san muna tare tun ƙarfe 3 da kika fito na koma na sanar da su haka. To kin ga yanzu bayan dare ya fara su gan mu mun koma musu, yiwuwa ma sun fara bacci. Kin ga za su ɗauka wani abu ne. Don haka ki haƙuri, zan kai ki wani gida, gidan ma can ne, can gidan 'yan uwa ne. Idan kika kwana a can, gobe sai na je na ɗauke ki na kai ki gidan. Ya fi mu je musu yanzu da daddare." Ta yi shiru tana sauraron sa, ya kuma cewa, "Ki haƙuri mu je can ɗin, can ma duka gida ne a gurinmu. Can ma duka gida ne a gurinmu." Shirin da ta yi ya fahimci ta amince, don haka ya juya kan sitiyari kan mota amin. Masu gadin gidan su suka buɗe musu ƙofa, suka buɗe musu gate. Kafin ya ƙarasa filin motoci ya yi fakin, sannan ya kalle ta ya ce, "Ina zuwa." Ya fita can gurin masu gadi yana kiran Ibrahim. Ibrahim ɗin ya ƙaraso da hanzari daga inda yake dama tun daga ya hango Samir ɗin ne shine ya taso ɗin. Samir ya ce ya je ya buɗe sashen nasa ya kawo masa key ɗin. Ya amsa da sauri ya fito da key ɗin a aljihunsa ya tafi. Samir na nan yana jiransa har Ibrahim ya dawo ya miƙa masa mabuɗin, ya karɓa ya sa aljihu. Iya tunaninta ya tafi ya sa a yi musu iso ne a cikin gidan. Daga inda take tana hangensa, amma ba za ta iya jin abin da yake faɗa wa Ibrahim ɗin ba, a saboda ma tana dab da ɗakin inji da yake ta faman aiki. Samir ya ƙaraso ya buɗe mata ƙofar, yana yi mata magana da ƙyar ta fito, shi kuma ya ɗan haɗa fuska kamar da gaske. Tana fitowa ta ɗan tsaya tana kallon tsarin gidan. Ina kuma ya kawo ta, ta faɗa a ranta. Ita dai ta taɓa hangar cikin gidan gwamnan Kano ta waje, amma bata taɓa ganin shiga ciki ba. Amma bata taɓa shiga ciki ba, don haka ta san tun daga waje ba nan ba gidan gwamna ba ne. Iyakar tsaruwar gidan ya yi, fitilu sun haske ko'ina. Ko'ina ka gani, da ganin alamu gidan ba zaman mutum ɗaya ba ne ko biyu ma. Saboda site-site ne, ɓangare-ɓangare kenan da ta gani. Ita tsoro ne ma ya kama ta har gabanta yana faɗuwa, shi yasa ta tsaya tana ɗan kalle-kallen da ta gane irin yadda gidan yake. Ita bata san inda Samir ya kawo ta ba, kuma don haka ta dinga bin sa a hankali. Suna shiga sashinsa wani irin ƙamshi ya doki hancinta cikin falon. Ba ƙanshin turare ba ne, amma naturally ta saba jinsa a jikin Samir. A tare da Samir ɗin. Samir ya waiwayo Bayan ya rufe ƙofar, sannan ya kamo hannunta har can cikin bedroom ɗinsa. Tana binsa a tsorace. Suna shiga ya janyo ta jikinsa ya matse ta a ƙirjinsa har ta sa ƙara. Ya ƙi sakinta, ya sa hannunsa ƙasanta yana shafo cikin, sai a lokacin ya ɗan ji tudunsa. Amma tun a ɗazun da suke zaune gidan Dr. Shahid yake ta kallon ta sosai, amma bai ga cikin ba. Hakan ne yasa ta tattara ɗan ƙarfin da take da shi ta fusge jikinta daga gare shi ta fara kuka. Ya yi murmushi ya ja ta ya zaunar da ita a gefen ya ce, "Ina zuwa." Yana fita ta ci gaba da ɗan kukanta tana kallon ɗakin. Hotonta da ta gani a gefen gadon ya sa ta ɗan fara gane kan abun. Hotonta ne, bata ma san kowane iri ba ne, amma dai ta san tabbas ita ce a jiki. Samir ne ya dawo shi ya shigo da snacks a faranti, ya koma ya kwaso kayan tea da flask, sannan ya duba store ya ɗin ya ɓallo swan water da sauran lemuka guda uku, saboda ya ji Dr. Shahid ya ce ba a son masu ciki su dinga yawan shan sanyi, shi yasa bai ɗebo na fridge ba, duk ya kwaso na store. Ya zo gabanta ya zuba, yana ƙoƙarin haɗa tea. Ta kalle shi ta ce, "Samir, ina ka kawo ni nan?" Yadda ta faɗa ɗin maganar a natse, cikin ɗan mamaki ya bar abin da yake yi ya kalle ta, sai kuma ya murmushi ya ce, "Gidanmu na kawo ki, nan sashenmu ne ni da ke." Ko masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Maidala ta rubuta.